أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine karatunmu na tara, darasinmu na tara a wannan littafin mai albarka, a Risala, inda za mu tashi a wa mugibul hashfati. Wa mugibul hashfati, koyuwan kan zakari, inda namiji ya ɓoye zakarinsa fil farji, a cikin farji na mace ko yawwa. To in mutum ya ɓoye zakarin shi a cikin farji na mace, kan bakin kaciyar shi ya shiga ko abin da ya fi haka, to yujibul gusla, ya wajabtar da wanka, dole sai yi wankan janaba. Kuma bai ci wankan janaba, wannan wawi din na magibul kashfati, wa yujibul hadda, ya ƙara wajabtar da haddi. Idan mutum za a baligi ne, za a mai bulala 100. In kuma namiji ne, in kuma muhsini ne, za a jefe shi. Haka kuma ɓoyuwan kan zakarin nan da yi a cikin farjin mace, kaga wa yujibus sadaka, ya ƙara wajabtar da sadaki. Mace ta kawo to ka kwanta da ita, to shi ma nan dole sai ka ba da sadaki. Kaga magibul hashfati ya wajabtar da abubuwa guda nawa? Ya jibul gusula, ya wajabtar da wanka. Wa yujibul hadda, ya wajabtar da mutum haddi. Wa yujibul sadaka, ya wajabtar da sadaki. Wa yuhsinu zawjaini, kuma ya katange ma'aurata guda biyu, mata da mijinsu, dukkan sun zama muhsinai. Kaga wawu huɗu kenan, biyar kenan. Wa yuhilul mutallaqata salasan lillazi dallaqaha, kuma ya halatta matan da aka saka saki uku ta koma wurin mijinta wanda ya sake ta saki uku da can, su ci gaba da aure. Mace ce aka sake ta saki uku, ba aure tsakaninta da mijinta, to ita ta sake yin aure, wannan mijin nata sai ya kwanta da ita, zakarin shaɓo cikin farjinta. To in ya sake ta, zai iya wannan kwanta da yake ita ya wajabtar da ita ta koma wurin wancan mijin nata wanda ya sake ta saki uku. Shine wai hilil mudallaqata salasan lillazi dallaqaha, ya halatta matan da aka saka saki uku ta koma wurin mijin da ya sake ta. Sannan wai usul hajja, ana nan ana nan, koyuwan kan zakari cikin farjin mace, wai usul hajja, ya wajabtar da, ya bata aikin haji. Mutum ya je aikin haji sai ya kwanta da mace ana cikin aikin haji, ya bata aikin hajinsa. Wai usul sauma, haka kuma da rana da azumi shi ma yi haka, ya bata azumi. Kaga wawi wawi takwas kenan. Wa idza ra'atil mar'atu qassatal baila'a, idan mace ta ga ƙasa fara, tana al'ada sai ta ga ƙasa fara, wani farin ruwa na fito mata, ta ɗahara, ta tsarki. An gane ko? Wa kazalika, haka nan idza ra'atul jufufa, idan ta ga kekeshewan bakin farji, bakin farjin ta ya kekeshe ya bushe, shi ma ta ɗahara, ta yi tsarki ga makana ha bugiranta. Idza makana ha far'atu, ta ga wannan kekeshewan bakin farjin ne ba da yaumin, bayan rana ɗaya, auye wani ko rana biyu, au sa'atin ko awa ɗaya daga wannan lokaci, to sa alama ne ta samu tsarki, sai ta wanka ta sallah. Summa in awada, to ana nan sai kuma ta ga jini ya ƙara dawowa. In awada haddamu, idan jini ya ƙara dawo mata, aur arsufratan, sai ko kuma ta ga wani fatsi-fatsi na jini, au kudratan, ko wani anta anta ya ƙara dawowa bayan ta ga wannan ƙirƙishin bakin farji ko ta ga wannan farin ruwa, ta yi tsarki da ta ga waɗannan abubuwa sun dawo, to tarkata salata, ta ƙyala sallah, ta ƙyala sallah, hailan ya ƙara dawowa kenan. Summa idan kada anha, idan wannan fatsi-fatsin ko anta anta ya ƙara yankewa, igita salat, ta ƙara yin wanka wa sallar, ta ci gaba da sallah. Walakin zalika, sai dai wannan kullu dukansa akadamin wahidin, kaman jini ɗaya ne, fil iddati, a wurin idda, wa istibra'i, da istibra'i. Wannan dan bambancin da aka samu na dan dawowan anta anta ɗin nan da wannan fatsi-fatsin da wancan jinin, kaman jini ɗaya ne. Hatta ya kuda, har sai in ya nisanta ma ba ne da maini tsakanin jini biyu, inda ya zama cewa an samu mislu samaniyata ayyami, daga lokacin da ta ga wannan jini ya ɗauke, ta samu tsarki, ta ga ruwa ƙasa fara na fitowa ko irin shawon bakin farji, ta yi wanka ta sallah. Daga nan an samu wani lokaci kamar kwana 8 ko kwana 9 ko 7, sannan sai jinin ya ƙara dawowa, to wannan kuma wani haila ne daban. Amma in ba kai waɗannan adadin kwanakin ba, Ba kai kwana 8 zuwa 10 ba, to misalin kwana ɗaya ne. Fa yakunu hailan mu'talifan, sai ya zama haila ne sabo. In har aka samu kwana 10 ko kwana 9 daga wancan jinin zuwa wannan jinin, to wani haila ne sabo ya ƙara zuwa. Amma in ba kai kwana 8 ba, ba samu sati ɗaya ba ciki, sai jini ya ƙara dawowa, wancan al'adan ne yake yawo, ya zama to kamar dai al'ada ɗaya ne za ka haɗa shi. Amma in an samu fifikon kwana 10, 8, sati ɗaya kenan zuwa abin da ya sama, to nan kuma wani haila ne sabo. Wa man tamada bi haddamu, matan da jini ya zarce da ita, jinin tana tsayawa kwana 4 ko kwana 5, al'adar ta ɗauke, sai ɗaukewa ya ta tafiya da ita, balagar kamsa ta ashirin yawman, ta kai kwana 15, ta kai kwana 15. Idan ta kai kwana 15 jinin al'adar ta bai ɗauke ba, ya ci gaba da tafiya, to sun mai iya mustahalatin, ta zama mai jinin istihala kenan. Dan jinin haila bai wuce kwana 15. Idan ya wuce kwana 15, to ba haila ba ne, ya zama istihala, sai ta yi wanka, ta yi sallah, mijinta kuma ya take ta. Ta tadaharat, sai ta yi tsarki, wata sumu, kuma ta yi azumi in lokacin azumi ne, wata salli, ta yi sallah, waya ta hazo jiha, ko mijinta ya je wajen ta kwanta da ita. Wannan jini ya zama istihala, sai ta nemi magani kenan. Wannan wai zan kada damun nufasa, idan masu jinin haihuwa jinin sa ya yanke, wa in kana qurbul wilayati, ko da kusa da haihuwa ne, misali a ce ta haihu kwana 2 3 sai jinin haihuwa ya ɗauke, ita sallar ta wanka wa sallar ta sallah. Wa in ta ma da bi haddamu, idan kuma jini ya zarce da ita, ya ci gaba da tafiya, ci gaba da tafiya, jalasat 60 lailatan, ta zauna dare 60. Ma'ana shi jinin haihuwa yana kaiwa kwana 60. Idan ya wuce kwana 60 bai ɗauke ba, to sannan sun magata salat, sai ta wanka. Wa kanat musalatin, ta zama mai jinin istihala kenan. Tusalli, ta sallah, wa tusumu, kuma ta azumi, wata yau ita ma take ta. Saboda haka jinin haila matuƙar daɗewar shi kwana 15 ne. Idan ya wuce kwana 15 bai yanke ba, to ya zama ciwo, mace ta wanka, ta sallah, mijinta ya kwanta da ita. Ha kuma jinin haihuwa idan ya wuce kwana 60 bai ɗauke ba, ya zama istihala, mace ta wanka, ta sallah, mijinta kuma ya take ta. Wannan shi ne babu ya zo rabi mana taharatul ma'i, tsarkin ruwa, wa saubi, da tsarkin tufa, wal buqati, da tsarkin waje, wa ma yajzu min libasi, da abin da ya isa kai ka sa daga tufa, fi salati, a sallah. Wani irin riga ne kamata ka sa lokacin da ka yi sallah? Wani irin waje ne za ka yi sallah a wajen? Wani ruwa ne za ka yi amfani da shi? Wannan babu zai mana bayani akan haka. Wal musalli, ya ce mai sallah, yunaji rabbahu, yana munajati da ubangijinsa ne, yana asiri da ubangijinsa. To tunda in kana sallah kana kaman kana gana ne da Allah, fa alaihi an yata'ahaba, yana a gare shi tattali da zalika, ga haka zaka gana da Ubangiji, kai tattali bil wudu'in, kai alwala, aw bi duhurin, ko da tsarki, in wajaba alaihi duhurin, tsarkin ya wajaba gare shi idan ya zama to yana da jaraba kenan, yi tsarki ya alwala. Misali, ba ma Ubangiji zaka gana da shi ba, ko gwamna ne zaka gana da shi, ko shugaban kasa, ko wani sarki, dole kai wanka, ka sa kaya mai kyau sabo, ka sa turare, saboda zaka je wurin babban mutum. To ina ga babba gaba ki ɗaya duniya da duniya da lahira, Allah kenan, mahaliccin saman bakwai da ƙasan bakwai. An gane ko? Fa wailin summa wailin summa wailin da qala arli min qali sama'i, ka shedi ga alƙalan sama da alƙalin sama, alƙalan ƙasa da alƙalin sama. Yawwa, ana wa malamai kashe masu hukunci ka shedi da alƙalan ƙasa, to ka shedi su da alƙalin da ke sama, Allah kenan. To saboda haka aw bi duhurin, ko da tsarki. Wa yakunu zalika, shi tsarkin ne yana kasancewa ne bima'in ɗahirin, da ruwa mai tsarki, gairi mashubin, wanda bai cuɗanya ba, bi najasatin, da najasa, wala bima'in, bai cuɗanya kuma da wani ruwa ba, kar ta gayyara launuhu, wanda ruwan launinsa ya jirkita, li shay'in, da wani abu, khaladahu, da ya cuɗanye shi. Zaman to ruwan da zaka yi alwala ko zaka tsarki da shi ruwa ne mutlaqan, wani abu bai cuɗanye shi ba, ko ruwa ko gishiri ko suga ko manja ko wani abu, min shay'in najisin, daga wani abu mai najasa, au dahirin, mai tsarki. Ya zama to shi wanda ruwa da za a yi tsarki da shi ko alwala da shi bai zama wani abu ya fada a cikin shi ba, abin nan mai najasa ne kamar irin kashi, ko abin ɗahiri ne kamar irin manja, suga, gishiri. Illa ma ya gayyara ardu, to sai dai in ya zama to ruwan abin da ƙasa ne ta jirkita shi, shine illa ma gayyara launin ardu, sai abin da launin ƙasan ya jirkita shi, allati huwa biha, wanda yake a wajen. Misali, ƙasan wajen baƙi ne inda ruwan yake, sai ga ruwan baƙi, ko ƙasan wajen ja ne, sai ga ruwan ja, ko ƙasan wajen wani iri ne, sai ga ruwan na fito haka. To saboda yanayin ƙasar ruwan rijiyar kenan haka ne, to wannan ruwa ɗahiri ne, za a wankan janaba, a yi alwala da shi. Shine malai yake kasancewa ce min sabkhatin, da ya ƙasan kanwa kanwa, sai ga shi ruwan aka shaƙa yana ƙanshin kanwa kanwa, saboda ƙasan wajen ainihin wurin akwai kanwa da ƙasa, wannan ruwa ɗahiri ne. Ko.
Ko irin wurin Niger Delta, inda za ka ga idan aka ɗebo mai aka abin gannan, saboda ƙasarsu na mai ne, fetur ne, sai ga ruwa yana warin mai, kibriti au zirniki, wannan ruwa ta ɗahiri ne, babu wani abu, za a wanka, za a yi alwala, a yi wankan janaba da shi. Aw ham'atin, ko baƙar ƙasa, au na hawu ma ko makamanci haka. Wa ma'u sama'i, ruwan sama, wa ma'ul uyuni, da ruwan marmaro, wa ma'ul abari, da ruwan kogi, wa ma'ul bahari, wa ma'ul abari, da ruwan rijiyoyi, wa ma'ul bahari, da ruwan kogi, ɗayyibin, wannan ruwa mai kyau ne, ɗahir, mai tsarki ne, mudahirin, kuma mai tsarkakewa ne, najasa daga najasa. Duk waɗannan ruwa da aka lissafa, ruwan sama, ruwan marmaro, ruwan rijiya, ruwan kogi, masu tsarki ne kuma masu tsarkakewa ne min najasatin, ga najasa. Wa ma gayyara launuhu bi shay'in, abin da kuma launin sai ya jikita da wani abu, fa ɗahirin, mai tsarki, hallafi da ya soka a cikin shi, fa zalikal ma'u, wannan ruwa zama ɗahirin, mai tsarki, gairu mudahirin, amma ba mai tsarkakewa ba, fi wudu'in, wurin alwala, au ɗurin, ko tsarki, au zawalin najasatin, ko kusa da najasa. Misali, ruwa ne sai wani abu mai tsarki ya faɗa mashi, kamar manja ko gishiri, to wannan ruwa ya sunan shi Ɗahiru, amma ba ɗahuru ba. Za a iya dafa abinci da shi, a sha, a kuma yi wani abu na al'ada da shi, kamar tace kunu ko abin ganin, amma ko ba za a yi wani abu na ibada da shi ba, kamar wankan janaba ko alwala. Wa ma gayyaratu najasatu, amma kuma abin da najasa ta take tashi, falaysa bi dahir, shi bai zama mai tsarki ba, wala mudahir, kuma bai tsarkakewa ba. Abin da aka ce ga kashin mutum ya fada ciki ko mani ya fada ciki, to wannan ruwa ba za a yi wankan janaba da shi ba, ba za a yi alwala da shi ba, kuma sannan ba za a yi dafa abinci da wannan ruwa ba, ko a tace kullu ko a wani abu da shi. Wa qalilil ma'i, kankanin ruwa, yana jusuhu qalilin najasati, kankanin najasa ta najasar da shi. Ruwa ne dan kaɗan, sai kaza, kashin kaza ko najasa sai fada ciki, to ya zama najasa. Amma in ruwan mai yawa ne sai najasa ta fara ɗan kaɗan a ciki, ga shi a gefe, to wannan bata ɓata shi ba. Amma an kankani ne ta ɓata shi, wa illam ta gayyuru, ko da bata ta shi ba. Wa qillatil ma'i, sai karanta ruwa, ma ai kamil gusuli, tare da kyautata wanka, sunnatun, sunna ne. Wa sarafu, amma a yi ɓanna min wurin alwala, guluwu, shishigi ne, wa bid'atun, ko bid'a ne. Za ka yi alwala ka ɗeba ruwa ka cika buta dukkan kwarar da shi wurin alwala, ko a wurin wankan janaba ka cika bokiti ka je akan wankan janaba dukkan kwata zubar ruwan ka zubar, to wannan shishigi ne kuma bid'a ne. Faqad tawalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, yayi alwala bi muddin, da mudu, wa huwa wazn, shine ma'aunin rudli, wa sulusin, da sulusin rudli. Wata dahara, ya kuma yi tsarki, bisa'in, da sa'i ɗaya, huwa arba'atu amdadin, shine mudu huɗu, bi muddi alaihi salatu wassalam, da mudun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa daharatul buqati, tsarkin waje, lissalati, ga sallah, wajibatun, wajibi ne a tsarkin waje, ka samu wajen da zaka ibada da shi ya zama wajen mai tsarki ne, mai kyau ne. Wa kazalika, haka nan, daharatu saubi, tufanka ta zama wanda zaka sallah ta ɗahira ce, mai tsarki ne, ba najasa a cikin ta. Fa'ila, aka faɗa, inna zalika fihi ma wajibu, ai wajen da zaka yi sallah a wajen wajibi ne a zama mai tsarki, haka kuma rigar da zaka yi ibada ita wajiba ce ta zama mai tsarki. Sai sa inna zalika fihi ma wajibu, ana gani wajibi ne, wujubul fara'id, wajibci na farilla. Wakila, ko kuma wujubu sunan, wajibci ne na sunna, al-mu'akkadatin, mai ƙarfi. Wayunaha, an yi hani, anin salati, ayi sallah, fi ma'adil ibili, a madurkusar raƙuma, inda raƙuma ke zama, an hana a je kai sallah wajen, saboda wajen nan shi raƙumi yana al'ada. Wannan ke wa mahajjati ɗariki, da tsakiyar hanya, ka je ka ci tsakiyar hanya kana sallah, an hana, saboda mutane masu wucewa suna ƙetarawa, za ka shiga haƙƙin mutane. Wa zari baitul lahi harami, ko bayan ɗakin Ka'aba mai alfarma, wala hammami, ko ka shiga ɗakin wanka, duka an hana ka je ka yi sallah a wajen. Haisu la yuqinu bi daharati, inda ba sakankance bi daharati da cewa wannan bayin na tsarki ba. Amma bayi irin na masu kuɗi wanda za ka gan shi kowane lokaci cikin tsarki da tayar da wannan ba hana ba, za a iya zuwa a sa da duma a sallah wajen. Amma bayi dai irin na talaka wanda za ka gani ga nasa kowane lokaci, a wannan hana. Wal mazbalati, an hana a yi sallah a juji, wal mazajalatin, da mayanka, wurin mayankan dabbobi kamar kwata kenan. Wa makabaratul mushrikina, haka nan an hana a je a yi sallah a makabartan mushrikai, wa kana isim, da cocin su, ka je coci ka je kai sallah, da hana. Wa qallu, mafi ƙarancin ma yusalli fihi rajulu, abin da namiji zai yi sallah a ciki, fihi min libas, na tufa, saubun, ana so namiji ya sa riga, satirin, wanda su ce shi, min dir'in, na daga riga, auri da'in, kuma yafi. Wa dir'u, me ake ce ma riga? Malam zai fassara ta ce alkamisu, ita ce riga. Wa yakrahu, an karhanta, an yi salle ya sallah bi saubin, da tufa, laysa ala aktafi min shay'un, a kafadan shi nan babu komai, kafadan shi tana buɗe, a hana. Fa in fa'ala, idan ya aikata haka, Yayi sallah, to sallah ta yi, lam ba zai sake ba. Amma wa aqallu, mafi ƙarancin ita kuma mace, ma yajzu'ul mar'ata, abinda zai isa mace wurin sallah, min libas, na tufa, fi salati, a sallah, addir'u, a samu riga, alasifin mai kauri, asabiqun, macikakkiyar saka, allazi yasturu zuhur qadamiya, ta sa riga da zai tisisa bayan kafafuwanta nan, ko da ta yi ruku'i ba za a ga bayan kafafunta ba haka. Ma'ana ko ta samu dogon hijabi a ƙasa bayan riga, ko alkyabba ko jallabiya doguwa. Wannan shine. Wahimarin, kuma ta samu dan kwali ta takannubu bi da ta lulluɓe da shi. Wato bashiru, ita mace ta dunguma duka faiha da tafukanta, ta dunguma la'allan ƙasa, fi sujudi, a wurin sujada, misalin rajuli, misalin namiji. Saboda haka haka za ta yi siffan yadda namiji zai yi sa riga kenan da yadda mace za ta sa, da kuma siffan tsarki kenan. Wannan shine ƙarshen darasinmu na tara a wannan littafi na Risala mai albarka. Sai Allah ya kai mu zama na gaba, Allah ya sa mu dace. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.